To, da farko za mu so mu je da wa muke tare.
To, sunana Abdulrazak na Kaka Shuwarin, mai lakabin Gaskiyar Lamari, darakta media na ƙungiyar sojojin bakan jam'iyyar APC da gwamnatin jihar Jigawa.
Abdulrazak, me ke tafe da kai?
Alhamdulillahi ala kulli halin, mu a karaɗa ne mu leƙa mu gano. Duk inda muka ga wasu abubuwa a ɓangaren gwamnatin jihar Jigawa, za mu zo mu gaya jama'a ga abin da yake faruwa na zahiri, domin mutane su san cewar gwamnatin su a kan hanya take, kuma gwamnatin su gwamnati ce dan jama'a wacce take kula da al'amuran al'ummar jihar Jigawa. Alhamdulillahi, mun leƙa mun gano akwai wani cece kuce da yanzu ana ta yi sama da shekara guda akan Jigawa Saving and Loan a ƙarƙashin manajan daraktan sa, wato Alhaji Babandi Isa Gumel, wanda ana ta kaiwa da kawowa.
Abdulrazak, me aka leƙo kuma?
To, alhamdulillahi, abin da muka leƙo, an zo ana ta cece kuce cewar a wannan Jigawa Saving and Loan akwai maguɗi ko akwai wasu abubuwa na rashin gaskiya ko akwai abubuwa wanda ba shi kenan ba. Ni kuma na ga tun da aka buɗe Jigawa Saving and Loan na jihar Jigawa nake da account a ciki, saboda haka ban taɓa ganin shugabanci da ya kafa bankin, ya dasa bankin, ya zauna a matsayin sunan banki na jiha, ba wai na babban banki na abin nan ba, wannan ya girma yanzu ya faɗaɗa irin wannan manajan darakta Babandi Isa Gumel, yadda ya kawo inganci da ci gaba a harkokin banki a wannan Jigawa Saving and Loan yana ɗaya daga ciki. Babandi Isa Gumel, alhamdulillahi, shi wannan banki an gina shi ne akan yadda zai raya ko kuma ba da rance, latsumi da tanadi da lamani. Alhamdulillahi, yadda wannan banki ya tashi yanzu yake ba da abubuwan da ya kamata. In ka je da ba za ka samu kuɗi ba, yanzu in ka je za ka samu kuɗi. Duk abubuwa suna garawa, abubuwa suna tafiya kamar yadda ya kamata, domin a ƙarƙashin wannan banki.
Ka kai shekara nawa ne kana aiki da
Ya haƙuri, bankin nan tun da aka kafa, na gaya ma, tun sama da shekara 20 da wani abu nake bankin nan. Saboda haka ban ga inda aka gaza ko ban ga inda bankin nan ya ɗore yake abubuwan da ya kamata yi irin wannan lokaci ba. Alhamdulillahi, Baban Isa Gumel, muna gode maka kuma na yaba ma yadda ka riƙe amana mai girma gwamnan jihar Jigawa. Kuma ma ina kira daga wannan hukuma ta anti corruption ta jihar Jigawa, dan Allah ta binciko su waye masu neman sai sun hana ruwa gudu a harkar bankin nan, suna ta cece kuce, domin ni na ga an kama, an bincika, ba laifi, an kai kotu, kotu bata samu wannan bawan Allah da laifi ba. Ya ilahi, ku bar wannan gwamnati ma ko ku bar wannan banki yayi aikin sa kamar yadda ya kamata, tunda banki ya taho dorar bankin nan da rassansa uku ne a ƙarƙashin jagorancin Baban Isa Gumel, yanzu bankin nan rassansa guda bakwai ne, kuma kowanne yana aiki ba dare ba da rana, sassan sifir ana samun kwastomomi. Dan Allah anti corruption ta jihar Jigawa ta binciko su waye masu hana bankin nan sakat, dan a kamo su, a tuhume su da laifin sun hana ruwa gudu akan harkar bankin nan.
Abdulrazak, to kana ta an hana ruwa gudu, wani irin hana aka masa aka?
Da Allah ya haƙuri, kai bako ne a jihar Jigawa, ganin yadda ake ta abubuwa, a ce wannan, a ce wannan, kuma an bincika babu. Ai bankin nan yana da management, saboda haka management ɗin nan ba su ga laifin bankin nan ba, mai girma gwamna bai ga laifin shugabannin bankin nan ba. Abubuwa yana gudana. Kai, a wannan bankin ne yanzu ma'aikata suka samu kansu wanda za su je an ba su dama su ƙaro ilimi, kuma an ba su dama an ƙara masa albahi. Bayan an ƙara masa albahi, an zo an yi wanda suka cancanci a ciyar da su gaba, an ciyar da su gaba. Bayan wannan an ba su rance wanda za ka je ka tsaya da kafarka ka gina gidanka ko ka abin nan. Bayan wannan an zo duk abun da ya kamata a yi na aiki ana yi, an gatuwar aiki, an sayo motoci. Da Allah ya haƙuri.
Kana ji, kana ta wannan zance, kuɗi ma fa an ce sai ka je bankin nan da a baka.
A'a, to dama in baka je kuɗi ba, bari in gaya maka, wannan banki a ƙarƙashin jagorancin Baban Isa ne aka kaddama ATM wanda za ka je in a America kake, in dai kana da account a Saving and Loan da kuɗi a ciki, za ka ciri kuɗin ka ko a America ke. Saboda haka wannan ai gani ne, wannan an mayar da bankin online kamar yadda kowane banki yake online. Bankin Jigawa Saving and Loan yana online. Saboda haka abubuwa sun kankama yadda ya kamata. Shine ɗaya tilo a Najeriya wanda yake samu irin wayannan abubuwan. Magana ta gaba shine bankin nan ya ba da gidaje sama da 500 wanda daɗin ba a yi
Jagorancin Baban Isa.
Rance ake biya a hankali a hankali. Wannan an bayar a Godiya Miyatti, an bayar a Scan, an bayar a nan wato Mapak na Limawa ko kuma Galama zan ce. Saboda haka Baban Isa Gumel, ka yi rawar gani ko muna yaba maka. Mai girma gwamna yana gode ma gani yadda ka riƙe amana, ka riƙe amanar jihar Jigawa, kake tafiyar da abubuwa, domin baban gida Baban Isa Gumel mutum ne mai tsantseni, mai riƙon amana. Saboda haka dan Allah da Annabi, hukumar bincike ta zagon ƙasa ta jihar Jigawa, dan Allah ku kamo wayannan mutane masu neman he sun sa.
An aikin Jigawa Saving and Loan ya tsaya. Wannan shine gaskiyar lamari.